Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ta zo ta tafi. Kuma dukkanin abin da ka sani ya faru ta kwashe gaba ɗaya ko da lokaci. Ba abin da ta bari. Ɗalin shi wani babu shi.
To sanadiyar wannan dama malam ni ba san raina. Amma saboda biyayya ta da shi yaya arba, shi yasa na haƙura duk abin da yi, saboda dan magana sai ce na magori bai taɓa haihuwa ba. Sai na ce to ga ƴar. To kuma a wannan abu aka sa mun yi hawa da sauka ne da shi sosai.
Wato har yanzu dai harɗe na inda na san shi.
Ai bai canja ba wallahi. Wallahi bai canja.
Yanzu dai sakin ya tabbata.
A tabbata.
To tun da saki ya tabbata ni daman yaro ne. Yana mutuwa sun yi. Kasancewa ta da ci. Na ga da wasa ba. A ƙi yarda bai ma bayyana ko ba ina bincike. Amma tun da hakan ta faru kuma shi wanda ta aura ya so kuma abin nan ranka ba sannan ko ba a daidai aka yi shi Duba da na shari'a.
Haka ne.
To sau haka nake ganin me zai hana shi yaron wajena yanzu ya fito ya neme ta, in ta ba shi shi na su
Ai malam, da abin da ka riga ka yanke ai duk ya gama. Ai kai ne uba a harkar. Ai tuwo na mai.
To.
Duk wani abu da ka sani yanzu na mallaka ma kai kawai.
Babu, babu, Allah ya saka alheri.
Ba komai.
Eh, wannan zuwan ya
Shi yana makaranta yanzu ko?
Eh, to ina makaranta. Ina makaranta.
An gama ai.
Da zaman na ce masa lalle in tura shi makaranta. Je ya ci gaba da karatu. Maganar aure kuma ba yanzu ba, domin in na bar shi a nan ya zauna wata fitina, ka san halin yan zamani.
Gaskiya ne.
Za ta iya faruwa ko kuma in shiga fitan da wajibi sai an tuntuɓi magana an girma na ya zube.
Alhamdulillah.
Sai na wuce.
To wannan yayi. Na ji daɗi kuma Allah ya saka da Malam.
Alhamdulillah.
Salam Hajiya.
Tun da na ji ban ce kina ciki.
Sannu da zuwa. Eh wallahi, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Amina, wato Amina, wani abu ne ke tafe da ni. Yaya kuma haka sama ta kare rigima tsakaninki da Hussein? Ina yaban ki sallah, kuma ki kasa alwala. Ni ban taɓa jin wata rigima a tsakaninku ba. Kuma yanzu ya zo min da ƙorafin irin abubuwan da na ji ban ji daɗin su ba. Me ke faruwa ne?
Wallahi Hajiya, duk abin da ya gaya miki ba gaske ba ne ba. Kawai dai zance ne irin nashi. Ni fa yanzu Hajiya a gidan nan ko girki ne baya ci. Baya kula ni, babu abin da yake min. Gaba ɗaya hankalinsa duk ya tattara shi ya mai da shi gurin mai waina.
Me waina?
Wallahi. Wallahi Hajiya ban sani ba. A titi dai take talla da bokitin waina.
Me waina? Me waina? Gidan su waye? Kai, kai,
Waina ne take siyarwa a titi.
Kai. Haba ka bai ki ji tsoron Allah. Ina mu sani na wata mai waina. Ai mu wasu ne kamata a ce yarinya irin rantsatsiyar duk yarinyar da je masa zai iya zuwa wajenta, ina shi ina wata mai waina, ana ai zub da girma ne. To bari zai zo ya same ni.
Ni har yanzu sai nake jin zancen kamar ba gaske ba. To fa sani sarki ta waje na ce. Kuma ko da ya zo min da bayanin nan, farar da garaje ban nuna masa na yadda ba. Na ce sai na ji ta bakin ki. Ko dai zuciyarki ce take dan nuna miki wani abu kawai dai.
Abin da yake min a cikin gidan nan gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa, yana kan Allah Hajiya.
Zan iya yarda da ke, kwantar da hankali saboda namiji ba tabbas ne da shi. Amma babu wani abu, kwantar da hankali ki, zai zo ya same ni har gida. Idan kuma hakan ta kuma faruwa, kamo hanyar ki same ni ki gaya min. Zan ja masa kunne fiye da tunanin ki. Ya za ka zubar mana da mutunci da matsayinka da komai da darajarka ka dinga kula wata yarinya mai raina? Haba, to gaskiya bai kamata ba. Ke kuma abin da kike masa ki daina, kin ji ko?
Ƙawata, bani labari. Ai in gaya miki na yi wani sabon saurayi fari kyakkyawa. Wallahi haka nan kawai na gan shi a layin ya zo wuciya sai ya aika a kira ni na fito daga gida.
Taɓinjan ƙawata kenan. Kina ma na san kina son farin namiji.
Wallahi ga saje.
Kina da abin dariya wallahi.
Kamar ina da abin dariya. Ai ke ma kin san ina son namiji kyakkyawa.
To shi kenan, kuma Allah ya ɗora mu a danshin ku, Allah ya ba mu masu son mu.
Yaushe za ki zo ki gan shi?
Haka da gaggawa? A tukunna dai ƙawata, an banda abinki ai mu ne manyan ƙawaye. Ko ban gan shi yanzu ba ya zama dole mu haɗu ranar biki.
Ko kin zo ganin shi kallo da.
Cap ijan, kika samu ma ko na samu wanda ya fi shi?
Anya kuwa, kin ga kyan shi kuwa?
To ai abin na Allah ne. Abin na Allah ne ai.
Sai kin zo dai za ki ga kyan shi.
Ba matsala.
To ki gaida gida, ni dai zan tafi gida.
Shikenan, sai an jima, sai mun haɗu.
Da alheri. Sai mun dawo.
Me sai ka dawo? Ni fa ina da magana.
Me magana?
Akan magana auren nan da kace za ka yi. Wallahi mai gida ban yadda ba. Ban yadda da auren nan ba. Haka kawai yarinyar nan baka san me ya rabota da gidan mijinta ba. Haka kawai zaka ce wani zaka aure ta? To wallahi ban yadda ba, ban amince ba. Haka kawai.
Dan Allah ɗayan tambaye ki. Me yake damun ki ne? A ɗaki fari me kika yadda? Yanzu kuma kin zo min da wani irin baiban zance. Idan ƴan cikin ki ce, ai ba ƴan ciki na bace. Kuma da nake gida ɗaya kenan. Na biyu da nake gida ban miki alƙawarin cewa da ni da ke za mu dawo mu dimin daiman ba. Ko na uku addini ya bani daman in dai har zan adalcin yi mata huɗu. To kuma yanzu zan ɗauro tan kawo shine kuma zaki dibirbirje ki ce ke babar ba ke yadda ba saboda uwa ta ce ke.
Kai baka jin ma kunya, yarinya karama, yan cikin cikin ka mai gida, ka ce zaka aure ta ka kawo ta cikin gidan nan. Allah mai gida ban yadda ba. Ban yadda ba wallahi. Bari in gaya maka.
Ai duk namijin da kuma ya yadda ya auri mace guda ɗaya lare da ita to shi ma ya banu ba shi da wani mafita a rayuwar shi, amma ka haɗa ku huɗu rigid ta can dona duka can duka can duka can duka can, kowace da irin son take ma, amma aka haɗa ku mace guda ɗaya ƙwallon kar ka gama yawo, namiji ya gama yawo, ai mace ɗaya da lura ce ko ba ke ji. Saboda haka ina son ki sani cewa wannan auren sai an yi shi, in ma za ki ba da kai bori ya hau duk harkar auren nan danka miki, ki ci abin da kika ci, ki ci riba da za ki ci. Ba wulaƙanta ki ne ba, ba cin amanar ki ne ba, yarinyar nan auro ta ba ba ta abinci zaki ba, ba akan ki za ta zauna ba, ba ki za ki bata ɗaki ba, ha kawai ko ki adin mutane da masifa da bala'i. Ki wanda ki lallaba ni, ki bi ki ci abin da za ki ci, in ba ki kuɗi ki haɗo lefe da naki da nata, in ba ki yan kuɗaɗe ki samu alheri. Amma in kika bi da a haka, wallahi sun matallahi ina gaya miki, in kin ga dai ina ƙaunar ki, ina son ki, ina son ki, ba abin da ba zan miki ba, amma ki ba a hankali. Ita da za a ƙaro ta a kawo, kin fahimce ni, ita ba a kan ki za ta zauna ba, ba har ba ɗaya bare kanwa biyu, ke ce dai uwar gida, kuma da ke zai uwar gida, uwar gida. Allah ya kiyaye mu.
Wallahi ban amince ba. Duk wannan daɗin bakin da kake mun ban yadda da kai ba.
Allah
Kuma ban amince da kai kuma ba zan sake amincewa da kai ba.
to haka ne.
Dama ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne.
Su eh su ma
Kuma duk matar da ta mai da namiji uba, wallahi za ta mutu marainiya. Ai ban san mai gida zaka ci amana ta, zaka ci mutunci na haka ba.
haka ne. Eh, saboda zan raya sunan manzon Allah yana zan ci amanar ki yar goyo.
Eh.
He na yi alquran sai na yi. Ha ta dija huɗu zan jera.
Yawwa.
Mai gida, bayan fitar kaɗan na zauna ne nazari, na yi shawara, na ga abin da na yi bai dace ba. A kan ka je ka auro yarinyar nan, ka je ka kai ta wani gida, gara ka kawo ta nan kamar yadda ka ce za ka yi adalci, ka haɗa muka yi adalci a tsakaninmu. Sai dai fa mai gida, ina da sharaɗi. Yawwa, sharaɗa na, idan aka kawo yarinyar nan, za ka gaya mata cewa shekarar mu 30 muna tare da kai. Duk muna da jajayen sawu, saboda haka duk wani umarni da za a karɓa a wajena za a karɓi umarnin nan. Shine sharaɗi na.
Wannan karki damu. Ita a kowane lokaci babba shi ke nema a kansa mutunci. Wannan ƙoƙari da ke nema an baki, amma ina son ki hikima. Duk lokacin da aka auro ta akwai abubuwa da zai su taso. Ke a matsayin ki na babba za ki danne kai ki ce a yi kaza, a yi kaza, ko wani ku ce a bara mun kimiyya yi zaman ki ki huta amarya, ban san damuwa ki, siyasa ki kai gobe ki kin daina girki a gida, ita za ta taimaki har iyayen da za ta gaya ba labari, ai ni ba kishiya aka kai ni gunta ba, uwa aka kai ni gunta. Akwai hikimomi daban-daban. Wani sa'in muna zaune a cikin gida ki ce a'a ni fa ai mata kaza ne a rabu da ni, ita ce yan zama ai mata kaza, ki nuna baki son kanki, ita yake so, kin gama da ita har abada. In kuma da an shiga ɗaki yin ninka miki abin da ne mata. Haka ne za ki yi.
Haka ne mai gida. Na yarda, na amince, sai kuma sharaɗi na biyu.
To.
Sharaɗi na biyu, za mu je da ni da kai da ita a je a ɗan yi gwajin nan da ake yi.
A'a.
Eh? A'a, mai gida.
Gwaji.
Gwaji mana.
Za a yi?
Na jini. A je a yi ɗan gwajin nan mu gani.
Wannan ya fi komi sauƙi. Da ma'aurata ma suna haka da duk wata hayaniyar bata taso ba. Yau kike so a je?
Duk ran da ka shirya mai gida.
Wani asibiti kika ware a je?
Mu je na gwamnati.
To ki wuce gaba, duk abin da ake ki je kira baki wannan damar, zan ɗauko ta je a auna mu.
Na gode.
Akwai wani abu?
A'a, shikenan wallahi. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Kina shiga ki duba cikin durowa akwai ₦20,000 na baki kyauta.
A'a. Mai gida na Bari fare maka buɗe.
A to haka ake yi. Na ƙara miki 10 alƙur'an.
Kai da To na gode mai gida.
Allah wallahi.
Na gode.
To ai da haka ake ta yi.
To shikenan.
Rayuwa da kike jinta da gani.
Eh.
Kin san Ubangiji yake ikon shi.
Eh.
Baka san hawa baka san sauka ba. Sai Allah ya kayyade wani da yana Sokoto zai zo ya ci amfanin ka. Ko ya ka ci da shi ka sha da kai masa tira, sai Allah ya kulla ya zo a yi.
Haka ne mai gida.
Ku kulli yomin tsakaninmu da ku, tsakanin uwar gida da miji, sai dai addu'a da fatan alheri. Ba wanda zai so ya je auro za ta damu uwar gidansa, babu.
Gaskiya.
Duk wanda za ta da wallahi tallahi na gaya miki, idan tun a waje na gane fitararriya ce za ta wulaƙanta ki, idan na saurari shan gidanki.
Shikenan.
Amma na ga ibada ne, mijinta ne Allah ya masa rasuwa.
Saboda haka na ɗauko shi gashi gaki don in fahimtar da ku ku gane cewa tsakanina da wannan yarinyar babu wani.
Amma na ji daɗi wallahi sosai. Har ka sa na ƙara son ka.
Bari zan kira ka, ina zuwa, ina zuwa. Kai ma ka fiye gaggawa, ka bari in fito mana. Kana ina kai yanzu? Zo inda ake fakin mota ƙofar gidanmu.
Kai, ana zo nan. Ina wai kana ji ina wallahi zan sallame ka a satin nan. Me haka? Haka aka ce ku yi aikin? Jibi tayoyin motocin nan ka ce ka wanke taya, baka wanke mutane ba, ka ce wai ka wanke. Ku mutane har abada ana neman muku abin da za ku ci abinci ba ku sani ba. Je ka dan Allah. Zo ka ja mana gate ɗin can, kar ka bar shi a rufe. Ka rufe min shi, kar ka bar shi a buɗe. Mutane kawai kuwa ana taimaka muku a baku na abinci, kun zo kuna gaya mutane magana.
Babban mutum.
Ya.
Na ganka sai spark kake kai kadai.
Yes. Kamar ban gane ba.
Kaga sai hawa kake kana so.
To faɗi me yake bakin ka, na ga da magana kan.
Gani na yau kayi kyau wallahi.
Baya halitta ce haka.
Na sani.
Me yake faruwa?
Amma kuma ai ka san wani abu? Ni ban saba ganin ka da manyan.
Hanya ba bakin ciki ka fara yin babba.
Ba wani bakin ciki.
To haka ne mana.
To ni abun ne ya bani mamaki gaba ɗaya baka yi deserve da su ba.
Wallahi bakin ciki kake.
Kai ba ma sai na zo bane.
Dan da karan dan Allah yanzu aka wanke ta daren sai mu yi hirar da zamu.
Da wake. To je ka dai za ka.
Ba ai ka san riga ta fita ka tsada.
Bakon mota.
Eh, na yadda bakon mota, kai da kake da jirgi?
Ka san me ya kawo ni? To kuma ka san da haka ka gani ba ma wannan surutun nake so.
Eh.
Ka san me yake faruwa yau?
Faɗi menene?
Na ga ka shiga arziki.
A da shiga tsiya nake?
Ita kake mana amma dai
To ai da ma ni da ka gani ɗawisu ne. Kullum a wanka nake wallahi. Awa da Allah.
ka tashi a aiki mutum da yanzu ne ka gane?
Me ka karan Allah ka gaya mun kawai in san me zan maka.
Magana mutuniyar ta zaka raka gurin.
Wa sai da ka gani da tiyamu zaka ce mu je, ka ɗauko taka mu je a ciki mana.
Mutuniyar mu. To ai ni da ita ne, da ita ka san da ai.
Kai, lalazi ban ɗauke ka a wannan motar ba.
Wai kai me kashe ne ba?
Ba. Kawai zama da 'yan shaye-shaye ne ya sa na bu. Ƙarewa kenan.
Za ka zo mu je koyaya.
Ba zan je ba.
To shikenan kada ka je, ni zan je.
Zo dai, zo in taimaka maka.
Kamar ya ka taimaka ni ko ba zan je da kai ba.
Billahi a'a.
A ba zai yi ba. Can a sigari.
Kasa ka zan yi ai. Shi yasa in ba sai na kasa ka ba Allah ya tsirin ka.
A haka?
Eh?
Zo mu tafi.
To mu je.
Zo mu tafi. Kai ka san me nake so da kai?
A to ni ba gashi na rako ka ba.
Saurara. Ba na son harkar buɗuwa.
Wannan DP ɗin.
Yau kuwa. In ta zo kamar ka kwantar da hankalinka in mun ji wannan za mu yi magana. Ka gane?
A'a, kamun ta zo ka gane wani gurbi ne toshe shi zan yi, suna damuna da maganganu wallahi.
Za ka iya gogewa.
Ok, ba wahala.
Ne ba na son da Allah.
Ka mata waya daidai.
To ba ka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Amma ta ganka.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma da kasuwa.
Lafiya ƙalau.
Ai na da ta ma baki a cikin gidan da na kira ki na ji baki ɗan.
Ka san ba na fita, ina gida kawai na shiga ɗakin umma na ne ta ɗan sa ni wasu ayyuka.
Wannan na san baki san shi ba ko?
Ban san shi ba.
Abokina ne kuma amini. Abokin faɗa na abokin shiri ne. Ke na ce bari in kawo miki shi ku gaisa.
Ayya, to ina wuni?
Allah ya yi halitta bayar Allah ya gida.
Lafiya ƙalau.
Kin kamar da ni wallahi gaba ɗaya abokina. Abokina.
Tambaya ina jin ka.
Wai gaske ne ko kuwa mafarki nake ne?
To kowane ka canka. Amma dai ni dai na san a zahiri kake magana.
Kin ki riƙe ya gida?
Lafiya ƙalau.
Amma ya kamata ki ringa wa Allah godiya kuma ki ringa yawan lafulfulu saboda surar da Allah ya baki da kyan da kike da shi.
Kai kuma haka abokinka yake da zolaya haka?
To gashi. Sai fa kin yi musu.
Ai idan na ce kina da kyau na kushe ki. Ga ki da fara'a.
An ka bani dariya.
Abokina.
To kai ni yanzu ba wannan ba kawai fa ni na kawo ku ne ku gaisa ba ku ta dogon zance.
A'a, to kuma da ka lallaɓa ni na baro can shine dan na zo wajen ta za mu ɗan hira.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni fa wakilinka ne. Banda aminantaka ya sa ka kani wajen wannan. Falli. Bar Allah kin yi kyau wallahi.
Abokinka akwai shirme.
A to ai gaskiya na faɗa.
Haka yake.
An baki da kyau ba zan ɓoye ba.
Kaɗan ma fa kika.
Ai in Allah ya nuna ma kawai ka nuna naka.
Wannan na magansa a sai kin mai afuwa.
Okay.
A'a wata magana ce nake ba faɗa ke.
Okay, haka ka ce? Haka ka ce? To mu zuba ni da kai.
Ni ba wani abu na ce ba.
To me ka ce?
Na kawo ka ne idan ka ga matar da zan aura ka ganta kawai ku gaisa. Na kawo ka ne ba na kawo ka sai zuba kake kamar ruwan sama.
Yi mana. Wallahi wannan kalar baƙaƙe ce kai fari. Ya kamata to dai kar dai in cika ki da surutu ba ya Allah.
Kuma so yake ya ƙwace maka ni.
Ya kai na ba wasa yake shi ya isa.
A ai ba ai haka ne. Ai amana ɗaya ce.
Ni ma ai ni ma ai zolayar shi nake yi kamar yadda ya
Abokina
A jin ka.
zolaye.
dan ba ni waje za mu yi magana.
Ko baka bari ta ga sunanta ba kawai sai ka sallame ni ka lallaɓa nan baro ina bala'i ka same ni a gida ka ce rabon kuma ka ce wani wayar Allah.
To ai zan dawo.
Zan ki ne ban Allah ki gaya musu ki in ba za ki dawo.
To sunana Aisha.
Kai, babban suna ne.
Ka ji sunan yanzu?
Na ji.
Za ka iya.
Haka kace? Ni kake waƙa?
Waye kai?
Ni ɗin?
Iska ne a dan Allah.
Ni ɗin? Ni kake kora ke?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na sani ba ko ka ba. Rayuwa ce.
To alhamdulillah. Mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Saboda haka ke Zainab, ga Amina, ga yarki ce. Sai ki mata biyayya daidai gwargwadon iyawa, kuma sannan amma duk abin da ta saki sai ki ƙoƙarin yi, matuƙar abin nan bai saba shi ba. Saboda haka da Allah ku zauna lafiya tamkar da ba can tare kuke.
Tana gurin ka ɗaga wancan can gurin. Gashi nan wallahi, gashi nan. Ya shiga nan. Ka ɗaga wancan tabarmar. Wallahi ya yi can, ya yi nan gurin sai ya ƙarƙashin kayan nan, yana nan gurin. Ne kusa ka wallahi yana ƙarƙashin kayan nan. Wallahi yana nan gurin, yana nan gurin.
Duk na yi bincika wajen ba inda ban duba ba, ni ban ga komai ba. Kuma ga shi har asuba ta kawo kai. Saboda haka abin da za a yi, ki bari ko gobe sai mu kirawo mai gadi da direba sai su fitar kai.
Tab! Wallahi ba a isa. Wallahi tallahi ba a isa ba. Kai, bari in gaya maka, ni babu wani maciji da na gani. Ina sane. Ai babu wata ƴar iska da zaka kawo cikin gidan nan ka ce zaka shiga ɗakin ta ka kwana, wallahi babu ita. Babu ita. Ba zai yi ba, babu wani maciji da na gani. Ina sane. Dan haka babu wanda ya isa ya bacci a gidan nan. Wallahi na gaya maka.
Matar tawa ta sunna ki dinga ce mata yar iska.
Haka.
Wannan wani kalan kishi ne haka? Wani irin abu ne haka? Me yasa kike haka ne? Ke ba ki a ƙaunar rahama Ubangiji ne? Mijinki ne ni ba.
Shagiya da zaka je ka kwana.
Iska. Ba yanzu nan ne miki magana a cikin ɗaki ba ne akan wannan maganar iskar. Ke ba kya jin magana?
Kai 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 kai. Kamar ni akan wannan ƴan iskar?
Amma riƙe. Ke wace irin yarinya ce? Ke?
A'a, wai mene ne?
Wallahi.
Ana jiya fa ko? Wallahi ka sallace ni. Kawai da na ga na kai sati ɗaya na ɗan yi tafiya nan kwana 2 ban ganki ba sai na ji bana jin daɗi. Amma wai waya ma jikin kira ni ba. Bestie, ya dai na ga duk kin shiga damuwa. Me yake faruwa?
Dole na shiga damuwa. Yayata ce ta zuba fetur a cikin gidanta dukka da ita da kishiyarta suka ƙone.
Duk na yi bincika wajen ba inda ban duba ba, ni ban ga komai ba. Kuma ga shi har asuba ta kawo kai. Saboda haka abin da za a yi, ki bari ko gobe sai mu kirawo mai gadi da direba sai su fitar kai.
Tab! Wallahi ba isa. Wallahi tallahi ba isa ba. Kai bari in gaya maka, ni babu wani maciji da na gani. Ina sane. Ai babu wata ƴar iska da zaka kawo cikin gidan nan ka ce zaka shiga ɗakin ta ka kwana, wallahi babu ita. Babu ita. Ba zai yi ba, babu wani maciji da na gani. Ina sane. Dan haka babu wanda ya isa ya bacci a gidan nan. Wallahi. Na gaya maka.
Matar tawa ta sunna ki dinga ce mata yar iska.
Haka.
Wannan wani kalan kishi ne haka? Wani irin abu ne haka? Me yasa kike haka ne? Ke ba ki a ƙaunar rahama Ubangiji ne?
Wata shagiya da zaka je ka kwana.
Iska. Ba yanzu nan ne muke magana cikin ɗaki ba ne akan wannan maganar iska. Ke ba kya jin magana?
Kai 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 kai. Kamar ni akan wannan ƴar iska?
Amma riƙe. Ke wace irin yarinya ce? Ke? Ke?
Wallahi Allah ya masa maka ita ba.
Bari mana.
Wallahi.
Kuma a'a. Wai mene ne?
Wallahi.
Subhanallah, la ilaha illallah. To yanzu ta yi wannan ɗanyen aikin, me za ta je ta ce da Ubangiji? Gaskiya dai kishi na ku na mata, to wani sa'ilin yana barin ma gaba ɗaya yana komawa hau. To me yayi zafi haka? Me ya haɗa yanzu ga ta kashe kanta ta kashe kishiyarta?